السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Baya haka, ‘yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa ya sake haɗa mu a wannan masallaci na Bilal bin Rabah da ke Mabera domin gudanar da karatu na majalisinmu na mako-mako, wanda muke karanta wannan littafi na Ahamiyatu Tarbiyatul Abna fi Daw'il Kitabi was Sunna. Yau muna maraicen Talata a 13, 13 ne ko 18? 13 ga watan Safar, a hijira tana da shekara 1448, daidai da 28 ga watan bakwai, miladiya tana da shekara 2026. A wannan littafi da muke karatu, satin da ya gabata mun kwana a shafi na 37 a cikin wannan littafi, inda muka kwana a cikin wannan kissa wadda muka faro bayananta, kissat da take a cikin Suratul Baqara, wadda ita ce dalilin aka sanya ma wannan sura Suratul Baqara. Wannan kissa ta shafi wani yaro wanda yake mai biyayya ga mahaifiyarsa. Kamar yadda muka sani, wannan littafi yana ɗauko muna baboba ne waɗanda yake tsara su akan bayar da shawarwari ga iyaye da su kansu yara, domin yadda za a kula da tarbiyya a zama wato da kyakkyawar rayuwa duniya da lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da abun da muke karantawa. A yau insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan kissa. In ba a manta ba, mun kwana ne a lokacin da a inda yaron ya tafi da wannan saniya a kasuwa. Lokacin da ya tafi da ita kasuwa, sai Allah da ikon shi ya aiko mala'ika da siffar mutum, yana ta taya wannan saniya. Duk sadda ya taya ta, sai ya ce to mahaifiyarsa ta ce mishi ko nawa an ka saye kar ya saye, sai ya tafi ya faɗa mata. To haka suka ci gaba da yi tsakanin shi da wannan mala'ika wanda ya zo masa da siffar mutum. Yau za mu tashi inda yake cewa: ƙala bi thalathati dananir washtarata alaika rida walidati. Yace nawa ne? Qala lahu malik, mala'ikan yake tambayarsa wanda ya zo da siffar mutum, ya ce masa: bikam tabi'u hadhihi al-baqara, nawa zaka sayan mini da wannan saniya? Qala bi salasati dananir, da dinari 3, amma wa ashtaritu alayka rida walidati, na sharɗanta ma sharaɗi ne sai na faɗa ma mahaifiya, ko da ka siya haka ɗin sai na faɗa ma mahaifiyata. Faƙalar maliku, sai shi wannan mala'ika ya ce mishi: laka sittatu dananir, na ma saye wato dinari 6. In kai uku aka ce ka sayar, to ni na sayi dinari 6. Wala tasta'muru walidatika, amma kar ka tambayi, kar ka ce sai ka faɗa wa mahaifiyarka, ka bari ɗaya in baka dinari 6.
Wannan yaro da jin haka, faƙalar fata, sai matashin ne ya ce, lau ataitani, da za ka bani wazna zahaban lam akhudhahu illa bi rida ummi, da za ka bani awo kilo guda na zinari akan ka sayi wannan saniyar, to ba zan yadda ba sai na koma na faɗa ma mahaifiyata. In na faɗa ma mahaifiyata ta yadda, to zan sayan ma. Haka bari maganin cewa dinari 6 ka saye fiye da abin da ta sani ko abin da ta ce min in sayar da dabbar. Daga jin haka, faraddaha ila ummi, sai ya mai da saniyar na a wajen mahaifiyarsa. Fa akhbaraha bi thamanin, sai ba ta labarin kuɗin da wannan mutumin ya sayi. Fa qalat, sai ta ce, irji, ka koma kasuwa, wa bi'ha bi sittati dananir, ka sayan mai, ka sayar da ita da yanzu ta ji kuɗinta har sun fi abin da take tsammani. Don haka ta yi kasuwa ka sayar da wannan saniyar da dinari 6, kamar yadda shi wannan mutumin ya tambaye ka, ala rida minni, amma da yadda ta. In an taya akan haka, to ka zo ka faɗa min. Fantalaka biha ila suq, sai sake komawa da saniyar nan a kasuwa. Watal malik, sai ga mala'ikan nan ya sake zuwa da siffar mutum. Faƙala, sai ya ce mai, astamuruka istamarta ummuk, ka nemi izinin mahaifiyarka? Faƙala, inna ma amaratni Allah an kusuha an sittata ala an astamurha. Ya ce ta umurce ni kar in rage daga wato dinari 6, kar in rage bisa ga haka, amma kuma ko nawa an ka saye, ko an saye shida ɗin, to ala an asta'murha, in nemi izininta, in nemi umarninta. Fa abal fata, fa abal fata, sai dai yaron nan ya ƙi duk cinikin da aka yi ya sayar, sai ya ƙi, sai dai ya zo ya faɗa ma mahaifiyarsa. Wa raja'a biha ila ummihi, sai dawo da wannan saniyar wurin mahaifiyarsa. Fa akhbaraha bidhalik, ya bata labari akan wannan. Fa qala, sai ta ce, innal ladhi ya'tika malikun fi surati adamiyyin liyujarribuka, fa iza ataka lahu fa iza ataka qul lahu atamuruna an nabi'a hadhihi albaqara am la. Sai ta ce wannan da ke zuwa wurinka, na fahimci mala'ika ne, ya zo ne da siffar mutum. Allah ya mata ilhamin cewa mala'ika ne. Bayin Allah mutanen kirki da yawa akwai firasa wadda malaman sunna sun yadda da ita. Mutumin kirki zai yi wani hasashe, kuma hasashen nan ya zama na gaskiya. Fa'iza ataka, idan ya sake zuwa, ƙullahu, ka ce masa, a ta'amuruna annabi a hadhihi al-baqara amla, kana umarninmu mu sayar da wannan saniya ko a'a? Ka tambayan muna shi. Fa fa'ala, sai aikata. Fa qala lahu malik, sai wannan mala'ika ya ce mishi, izhab ila ummika, koma wurin mahaifiyarka, wa qul laha, ka ce mata, amsiki hadhihi al-baqara, ki riƙe wannan saniyar, ku riƙe ta, kar ku sayar da ita. Fa inna Musa alaihi salam yashtariha minkum, saboda Annabi Musa alaihi salam zai saye ta gare ku, liqatilin yuqtal fi bani Isra'ila, saboda wani mutum da aka kashe a cikin bani Isra'ila, wala saboda shi za a sayi wannan saniyar taku. Wala tabi'uha, kar ku sayar da ita. Yanzu zai faɗa musu kuɗin da za su sayar da saniyarsu. Kar ku sayar da ita illa bi mil'i miskiha ay jildiha, sai da wato an cika fatatta, an yanka ta, in aka buɗe fatar a cika ta da mi, a cika ta da zinari da nanir, dinari. Ko daman dinari shi ake kerawa da zinari, dirham shi ake kerawa da azurfa, haka kuɗin suke. Fa amsikuha, ku riƙe ta, ku riƙe ta. Wa qaddara Allah ta'ala ala bani Isra'ila dhabh tilka al-baqra.
Allah subhanahu wataala ya riga ya kaddaro bani Isra'ila za su yanke wannan saniya bi ainiha, ita ɗin ita ake buƙata, wannan taku ɗin. Fama zalu yusafun, ba su bushe ba ana ta siffanta musu, suna yi Annabi Musa tambaya, ana ta siffanta musu, hatta wasafa lahum tilkal baqra, har aka siffanta musu irin wannan, ita dai wannan saniya ita ake so. Fa kafa'at liwaladin ala birri walidatihi, sai ta zama mukafa'atan, afwan, sai ta zama mukafa'a, wato sakamako ga wannan yaro akan biyayya da yayi ga mahaifiyarsa. Faqala, menene nawa ya dan shige? To, fadlan min Allah wa rahmati, falala ce ga Allah subhanahu wataala da rahamarsa akan wannan wato saniya da aka yanka sanadiyar biyayya da ya ga mahaifiyarsa. Summa inna Allah ta'ala amara Musa alaihi salam an ya'mura qaumahu bi darbi ba'dha. Sannan Allah subhanahu wataala ya umurci Annabi Musa da shi da mutanensa su bugi wato wannan da ya mutu da wannan sashen na ita wannan dabba. Bi ba'dha, falamma fa'alu, lokacin da suka aikata haka, qama hayyan, sai tashi yana raye, bi iznillahi ta'ala, da iznin Allah subhanahu wataala, sai wannan mutum ya tashi. Wa audajuhu tashkhabu daman. Sannan wato lokacin da ya tashi sai zama jijiyar wuyansa tana ta zubar da jini. Gashi ya tashi matacce, gashi ya tashi da rai, amma jijiyar wuyansa tana zubar da jini. Wa qala, sai ce, qatalani fulan, wane shi ya kashe ni. Summa saqata mayitan, sai ya kwaɗi yana matacce. Fi makanihi, za wurin da yake, faharrama qatilahu mirathu, sai Allah subhanahu wataala ya haramta ma wannan da ya kashe shi mirasu. Kun san ko da mun dalilin kashe shi shine mi? Saboda ya gade shi. Wallahu a'lam, Allah shi adda sani, kamar yadda malam ya kawo wannan. Wannan kissa kun ji farkonta, kun ji ƙarshenta. Wannan kissa lallai tabbas tana ɗauke da darussa masu yawa. Yana daga cikin abin da za mu fara fahimta a cikin wannan kissa shine Allah subhanahu wata'ala ya baiwa wannan yaro sakamako sanadiyar biyayya yake yi ga mahaifiyarsa. Ku diba duk sadda aka tambaye shi game da kuɗin wannan dabba, sai ya ce sai ya zo ya faɗa. Ko da kuɗin sun fi ƙarfin abin da mahaifiyar shi ta ambata, ba zai siyar ba sai ya zo, saboda ita ta ce kar ya siyar. To da muka koma ga farkon kissat, za mu ji yana daga cikin abin da za mu iya fahimta, wato gadon halat. Idan ka gadan ma iyalinka halat, to Allah subhanahu wataala zai sanya albarka ga halalin nan, sai ya zama sun amfana da shi, kuma ya albarkace su, sannan ya albarkaci sauran al'umma. Saboda in kasuwanci za su yi da shi, kasuwancin zai zama kasuwanci mai albarka, saboda asalin kuɗin, kuɗin halal ne. Wannan bawan Allah ya sai dabba ya kuma bayar da ita, ya kai ta daji. Wannan da kuɗin halal ya saye kuma ya kai ta daji. Sannan abu na gaba shine, idan ka aje wani abu neman Allah subhanahu wataala ya tsare ma shi, ya Allah iyalinka ne, ya Allah wani dukiyarka ne, to ka yanke, Allah subhanahu wataala zai taimake ka ya baka tsaro ga wa'annan. Shi yasa ake so idan mutum ya aje kayan shi na dukiya, ka aje abin hawanka, ko ka aje wasu kaya naka na dukiya, ko gidanka ma, ka ce astaudi'ullaha dini wa mali wa khawatimu a'mali, astaudi'ullaha dini wa mali wa khawatimu a'mali. Wato ka ba Allah ajiya addininka da dukiyarka da ƙarshen al'amarinka, aƙibarka, Kai ya zama ta zama mummuna. To kayanka suna ciki waɗanda ka bayar ajiya ga Allah subhanahu wataala, sai Allah ya tsare ma. Duk sanda zaka aje wani abu naka kana gudun a cutar da shi ko a lalata ma shi, to karanta wannan addu'a bi iznillahi da yaqini Allah subhanahu wataala zai tsare ma. Astaudi Allah dini wa mali wa khawatimu amali. Kun ga wannan bawan Allah ya je ya kai dabba a cikin daji inda za ta yi kiwo. Allah ya tsare ta daga mahalba, Allah ya tsare ta daga barayi, Allah ya tsare ta da duk wani mai cutar da ita. Sai ya zama an sa mata ma da ta hango mutane sai ta kama gudu. Haka ta yi har ta girma shekaru, sannan kuma su masu ita suka zo suka isko ta, kuma Allah ya haɗa su da ita, kuma suka je suka samu amfani gare ta, saboda asali mai ita ya bayar da ita ajiya ga Allah subhanahu wataala tare da yaƙini, sai Allah ya tsare mishi abin shi. To haka ya kai bawan Allah, ‘ya'yanka ko yaushe kai ta addu'a Allah subhanahu wataala ya tsare masu, ya shirya masu, ya kare masu daga fitintunin zamani, sai Allah subhanahu wataala ya tsare masu. Haka kuma wani abu na dukiyarka shi ma ka riƙa yi. Gidanka idan za ka kwanta ka yi wannan, ka yi addu'a kamar yadda ya zo a sunna cewa ana karanta ayatul kursi. Ka karanta ayatul kursi wa har makwabtanka za su samu kariya daga Allah subhanahu wataala. Amma addu'a in ana karanta ta, ya kai bawan Allah, a karanta ta da yaƙini. Duk sadda kake addu'a kana karanta ta da yaƙini, to sannan ne Allah subhanahu wataala zai karɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa, kuna da yaƙinin cewa za a karɓa muku. Kamar yadda ka san mai yiwuwa kila ka saba duk sadda kanka na ciwo, in ka sayi paracetamol ka sha ƙwara biyu za ka ji kan naka ya. Da haka kana da imanin da ka sha paracetamol irin nau'in ciwon kan da ka saba da shi, to za ka ji ka ji sauƙi. Ka saba da cewa duk sadda ka ji malaria in ka yi allura ɗin nan da ake yi dos 3 za ka ji cewa ka samu sauƙi. Kana da yaƙinin haka. To haka ke so ka yi addu'a. Duk sadda za ka yi addu'a ka zama kana da yaƙinin Allah ya karɓa. Don haka jiran sakamakon Allah subhanahu wataala kawai kake yi, ko yanzu ko yanzu ko yanzu ko nan gaba ko bayan kwanaki, a addu'a ka za ta riga ta karɓu. To haka ake so mutum ya yi addu'a. Don haka in za ka ba Allah ajiya, to ka bashi kana mai yaƙini cewa Allah subhanahu wataala zai kare ka, zai kare ma abin da ka bashi ajiya. Sannan abu na uku, lan tablughal majda hatta tal'aqu sabra. Baka kai ga nasara wallahi sai ka haɗu da wahalhalu, sai ka haɗu da ɗaci. Wannan kalma da yawa tana tuna min a shekarar 1994 mun tafi IVC a Kano, muka haɗu da wasu 'yan uwa haka ɗalibai, sai muna ta karanta wannan baiti ɗin da ni da wani abokina mai sunana, muna karanta wannan baiti muna ƙara nanata shi. Wato ita nasara, duk sanda kake son nasara ga rayuwarka baka samun ta fa sai ka wahala, sai ka sha wahala sosai da gaske a farkon rayuwarka, ko da Allah subhanahu wataala zai kai ka ga nasara. Ku diba 'yan siyasa, ku diba masu kuɗi yadda suke wahala kayan su kai, ku diba ma'aikatan gwamnati, tun daga level na farko za ka fara sai ka kai level 16 ko abin da ya kama da haka. To muna ta maimaita shi. Abin da an ma'anar wannan shine lan tablughal majda, ba za ka kai ga matsayi wato na abin da kake guri ba, to hatta talaqus sabira, sai ka haɗu da ɗaci, wahala. Haka Allah ke ƙaddaro al'amuransa. Ni na zama malamin makaranta a jami'a ko a tsarin academic line, shi kuma ya zama alƙali, yanzu kadi ne a Kaduna. Kadi Murtala Sani yana nan, watanni ma da na tafi Kaduna mun haɗu da shi. In ma ya saurari wannan zai tuna da wannan. Lan tablughal majda hatta talaqu sabira. To haka rayuwa take. Ku diba wannan yaro, akwai dukiya gare su, amma yana ƙarami mahaifiyar shi bata gwada mishi dukiyar ba. Amma mu yanzu yara da an bar dukiya, me zai faru? Kullun zai ta hitinan mahaifiya ta yanne ne da ƙannan uwaye ne, shi dai a bashi dukiya ta ya kashe. Kuma da an bashi shikenan ya kashe, sai ya dawo kuma abin tausayi. To amma mahaifiyar nan ta san da saniyan nan a daji, amma bata faɗa mai ba. Sai da ya girma Sannan ta faɗa mishi ya tai ya samo, ya tai ya ɗauko shanuwarsu tana can daji, dukiyarsu na can, ya je ya ɗauko ta. Amma a daidai wannan lokacin yana yaro, tana gani zai je kullum sai ya hita daji ya saro itace, sannan ya kai kasuwa ya sayar, ya zo da wa'annan kuɗin. Kuɗin ne zai bayar, ya raba uku, ya bayar sadaka, ya ci, ya samu abin da zai ci, sannan ya kai ma mahaifiyarsa, ita ma ta samu abin da za ta ci. Haka yake ma wa'annan kuɗin da yake samuwa kullum na saran ice. Wahala sai an shata kafin a zamo. Da haka ya kai matashi wanda ga ganin cewa yanzu yanzu ka zamo. Da yawan matasa yana ƙare makaranta, wani tun ma kafin ya ƙare makaranta motar miliyan 50 yake harara. Dama a cikin lokacin da yake karatun nan ya samu dama ya sai motar miliyan 50, ya zo ya kama zagayawa gari, yana faso gari, shi gashi mai capacity. Shi haka nan shi a gurin shi, wanda yake wannan babban kuskure ne ga rayuwa. Ka yadda da wahala. Shi yasa aka yi ko a tsarin karatu na boko aka yi firamare, sai ka yi shekara 6 sannan ka je secondary school, ka yi shekara 6 sannan ka shiga jami'a ko ka je wata tertiary institution kahin ka zama, kahin ka riƙa takardar da za a ce yanzu za a ɗauke ka aiki. Kuma an ka ɗauke ka aiki, za a aje ka level na ƙasa, kana level 8 misali, level 8, wanda a oganka za ka isko shi level misali 16 a ma'aikata. To amma a daidai wannan lokaci in ka gane da mota, irin wannan matasanmu na yanzu, in ka gane da mota, irin wannan motar jin ka kai irin ta kake so, kai mai level 8 irin ta kake so ka hau. Kuma haka ake a mataki na federal government, haka ake a mataki na state, haka ake a mataki na local government, haka ake. Duka abin ya zama guda. Kowa tunanin shi tunani ne na manyan mutane, tunani ne waɗanda suka shekara 60 suna wahala kafin su cimma nasara. Shi yanzu ɗan shekara 20, 25 yanzu irin wannan tunani yake. Shi yasa kake ganin ana ta samun matsaloli ga rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabawa gaba ɗai ba a aiko su, Allah subhanahu wataala bai aiko su sai sun kai shekara 40, hankali ya zo musu, sannan a aiko mutum a matsayin manzo, annabi. To muha da ya kurɗa, ya kurɗa, ya kurɗa, kila baba ne ke da ƙarhi, shikenan ya kurɗa sai ya zama shi a ɗan majalisa ko shi a ɗan majalisar tarayya, yana da ƙananan shekaru. In ka diba sai ka isko wasu ɗabi'u da yake yi, lalle tabbas da a ce ya shekara 40 ɗin nan, da waɗannan abubuwa ba zai yi su ba. Kuma ga sha'ani na dukiya haka yake. Yaro ƙarami matashi da ya samu wannan dama, musamman yanzu da ake samun dama ta harka ta wannan communication, ana samun kuɗi ga waɗannan sana'o'in. Da ya shiga ya samu kuɗi, ya zama wani hamshakin mai kuɗi, ya ji cewa yana da miliyan 300, 400 a cikin akawun ɗin shi, shikenan za ka kai yana ta yin ɗabi'u waɗanda suke ba daidai ba, wanda da a ce ya mallaki hankalin shi ya shekara 40, da waɗannan abubuwa da yake yi da kuɗi, yana almubazzaranci, yana gaya ma kowa yanda rai ne ke so, iyaye ne da ƙannan uwa da iyaye ne ba su iya ba shi shawara ya bi. Saboda mi? Saboda yana jin cewa yana da kuɗi. Yarinta kenan. To yaro matuƙar bai bin shawarwarin na gaba gare shi, to tabbas yana da matsala a rayuwa. Duk wanda bai bin shawarar na gaba gare shi, tabbas yana da matsala a rayuwar shi. Dole ne a ce yana da na gaba wanda yake jin maganar shi, yana jin shawarar shi. Gashi nan kana ganin matsalolin iyali suna ta fama, ana ta fama da su. Yana da kuɗi, duk sadda ya ga dama ya aure, yana yin aure, ya saki wanda yake so ya saki. Kuɗi ne, in iyayen shi ma sun ƙi ba shi haɗin kai, zai je ya samu wasu sojojin haya, iyaye, ya ba su kuɗi. Duk wanda ya ba 50,000, 100,000, zai taho a matsayin uwaye ne sai su yi magana inda yake so a ɗaura mai aure. Jama'a, ba haka ake ba yanzu? Allah ya sawwaka. To lan tablugha al-majd hatta tal'aq ash-shajara, la tahsabanna al-majd tamran anta akilahu, shine baitin.
Lan tablughal majda hatta talaqu sabira. Kakkai zaton wato dabino, karkai zaton daraja, kima, girma, matsayi, karkai zaton matsayi dabino ne da ka ke iya ɗauka kawai ka ci haka nan. A'a, lan tablughal majda, ba za ka kai ga matsayi ba, hatta talaqu sabira, sai ka haɗu da ɗaci, ka haɗu da wahalhalu. Ko mai kuɗi ya haɗu da wahalhalu kafin ya zama babban mai kuɗi, za ka ga ya hirƙin kuɗin nan da muhimmanci. Saɓanin kawai wanda me ake ce mishi, Bit Naija ɗaya ya yi, ya ci miliyan kaza. Su ne za ka isko, su ne lokacin da akwai gidan solo, za ka isko su ne ga halaka kuɗin a gidan solo. Ya ci miliyan 3, miliyan 4, amma ran nan sai ya kashe miliyan 2 a gidan solo. Gobe ya ida kashe saura, ya dawo bai da ko kobo, yanzu kuma zai koma Bit Naija. Saboda yaro ne, bai san amfanin, bai san darajar kuɗin ba. Kuma shi kenan, wani daga nan ya lalata rayuwar shi. Ga wani ana kawo complaint ya ƙara matar shi, ɗiyanta uku da shi, amma wannan cacan yake yi, ko abincin ci ba su da. Kullum sai ta yi wahala, ta yi wanke-wanke wannan gida, ta yi mi, ta samu ta ciyar da yaran, saboda shi kullum caca ta canye kuɗin. Kullum gani yake zai samu miliyoyi, alhali shirme ne kawai yake ta bugun iska. A na gaba shine mun ɗan shigo da shi kaɗan, ka kiyaye biyayya ga shawarwarin da iyaye suke baka. Shawarwarin da iyaye suke baka, su sun fi son ka da kowa a duniya. Don haka akwai shawarwarin da tabbas in suka baka su, sun san abin da suke nufi. Mu diba Annabi Yaqub alaihi salam. Lokacin da baban Annabi Yusuf ko? Lokacin da Annabi Yusuf yana ƙarami, ya ce mishi ya yi mafarki. Mafarkin nan yana faɗa mishi, ya gano abin da mafarkin nan ke nufi. Inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsu wal qamaru ra'aituhum li sajidin. Yana jin haka ya gano ashe wani matsayi ne yaron nan zai samu bi iznillahi a girman shi. In ya girma har zai kai ga manya za su zo su gaishe shi, waɗanda sun fi shi, to kuma uwaye ne da ƴan uwan nan nashi. Da haka zai zama babba, zai zama wani abu. To sai ce, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika, kakka ba su labari. In ka ba su labari, ana iya samun masu wata zuciya ta hassada su cutar da kai, kan ma ka kai wannan matakin a halaka ka. Da haka kakka faɗa ma kowa. Amma duk da haka sai da ya samu jarabawa ta jefa shi rijiya ko, kuma ƙarshe mafarkin ya zama gaskiya, har yake ce wa mahaifin shi, ya abati ko, haza ta'wilu ru'yaya ko, qad ja'alaha rabbi haqqa. Allah subhanahu wataala ya sanya ta gaskiya, gashi nan mafarkin nan ya zama gaskiya. To haka uwaye idan suka hango ma wani abu, suka kira ka, suka baka shawara cewa ga kaza, kar ka yi kaza, to kar ka nuna ka hi su sani. Akwai yara, musamman maza da mata, duk suna da wannan ɗabi'a. Suna ɗaukan cewa wai uwayensu su tsohon lokaci an ka yi su, an yi su can ancient lokaci, da haka yanzu ba lokacin ku ba ne. Mama, wannan ba lokacin ku ba ne, ku ba kuma san abin da duniya ke gudana ba. Ta wallahi duk sani, ta ko motsi ɗiyarta ta yi, ta san abin da take nufi. Ta san abin da take nufi, sai dai in bata faɗa mata ba. Don haka mu yi ƙoƙari mu ga cewa muna sauraren iyayen nan, muna sauraren shawarwarinsu, bi iznillahi muna samun nasarori ga rayuwa matuƙar muka bi shawarwarinsu. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Sannan aƙiba mai kyau tana ga masu tsoron Allah. Duk wanda ya ji tsoron Allah ga al'amarin rayuwar shi, to ƙarshen shi, duk abin da ya samu gaba, ƙarshen shi zai zama alkhairi, ƙarshen shi zai zama na ƙwarai. Mahaifin yaron nan ya aje wannan tsoron Allah da tawakkali ga Allah subhanahu wataala ya sa ya kai ta daji ya ba Allah ajiya. Sannan shi kuma tsoron Allah ya sa yana biyayya ga mahaifiyar shi. Ba ta nan, amma duk abin da aka faɗi sai ya ce sai ya zo wurinta.
Sannan tsoron Allah ya sa duk abin da ya samo bai ci shi ɗaya, sai ya kawo mahaifiyar shi, kai har sadaka ma sai ya ƙi baka ta kyau. Allah ya ƙarfafa zukatanmu akan jin tsoronsa. Sannan albarkar rayuwa, albarkar rayuwa tana nan wajen biyayya ga mahaifa. Duk sadda kake biyayya ga mahaifanka, suna ma addu'a, wallahi baka taɓewa, wallahi zaka samu nasarar rayuwa, wallahi zaka ci ribar rayuwa. Amma matuƙar ka hita batunsu, ko yaushe duk abin da ka samu kai kanka dubarar kanka ke hishe ka. In dukiya ce, in mi wani plan da kake da shi, kana so ka ci gaba da rayuwa ko ka gina wannan kaza, ka gina wannan, ka gina wannan, ka ƙi zuwa ka nemi addu'arsu ko ka ƙi zuwa ka nemi shawararsu, wallahi ka yi hasara. Saboda lokaci guda duk plan ɗinka Allah zai iya rusa shi, saboda babu addu'a iyaye a ciki. Wanda duk yake kullun ya tashi zai je shago ko zai je wurin aiki ko zai je ina, sai ya zo ya gaida mahaifan shi. Sannan in ya dawo, kafin ya tai wurin iyalin shi, sai ya gaida mahaifan shi, kuma ya riko musu wani abu ya kawo musu wanda zai faranta musu rai. Kai ka san bai ɗaya da wanda kila sai ya kwana 3, ga shi ga mahaifiya ta cikin gari, ya kwana 3 bai je ya gaishe ta ba, ko bai yi wani abu da zai faranta mata rayuwa ba. Wani lokacin ma da baƙin cikin shi za ta kwana. Ka san ba su ɗai. Musamman wanda ke ganin cewa ya fifita ta bisa ga iyalin shi, matar shi duk abin da take so jikin shi na rawa zai yi, ko ƙanin matar shi. Amma shi ita mahaifiyar shi, to ko alama ba ta ma cikin tsarin shi. Mahaifiyar shi ko alama ba ta cikin tsarin shi, to wannan ya yi hasara. Tun yana ƙarami ya kamata iyaye su ƙara lurar da su, har ya zama son yaro da nuna masa jin daɗi ya sa ki manta ko ka manta da hanyoyin bashi tarbiyya da duk wani abu da aka ga ya buɗe ƙofa wanda aka ganin cewa zai zama matsala ga rayuwar shi, a hana shi. Ko da zai yi kuka, ko da ran shi zai ɓace, a hana shi, saboda an san wannan abin zai cutar da shi nan gaba. To idan Allah ya taimake ku, ku iyaye kuka ɗauki wannan mataki tun yana ƙarami, to bi iznillahi zai san girman ku, zai san darajar ku, kuma zai kiyaye duk abin da ya kamata ya kiyaye. ‘Yan uwa bayan Allah, mun ƙare wannan kissa, mun fitar da wasu daga cikin darussanta. Na san cewa idan kuka diba ko kuka koma kuka yi nazari akan wannan kissa, za ku fitar da abubuwa fiye da abubuwan da muka fitar a cikin wannan kissa. Yanzu kai tsaye za mu koma zuwa ga ayoyin Alƙur'ani, wanda shi ne shafi na 34, wayanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ayoyin da suke da alaƙa da wannan kissa. Za mu ji a cikin waɗannan ayoyi, za mu ji Annabi Musa a matsayin shi na manzo ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma mai shan wahala, saboda shi mai da'awa sai ya sha wahala. Ba a karantar da mutane haka nan kawai ba a haɗu da wasu wahalhalu ba, da cutarwa, da tsegumi, da izgili, bai yiwa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha wannan wahala. Da haka mai da'awa duk wanda ya ce zai bi wannan hanya sai ya yi haƙuri, sai ya sha irin wa'annan abubuwan da ke ɓata mishi rayuwa. Amma idan ya jure, to sannan ne zai samu sakamako mai kyau na abin da ya yi, aikin da ya yi na da'awar shi wanda annabawa suka yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ta ba su haƙuri, ya ce manzo Allah fasbir kama sabara ulil azmi minar rusul, ka yi haƙuri kamar yadda manyan annabawa suka yi haƙuri masu daraja. To za mu ji daga cikinsu akwai Annabi Musa, irin yake yadda yake ta wahala da mutanen shi, mutanen shi da Allah subhanahu wa ta'ala ya tseratar da su daga Fir'auna, Fir'aunan da ya biyo su ya kakkashe su ya halaka su, wanda ya ce sai ya gugunce hannuwansu da ƙafafunsu. Allah da ikon shi ya tseratar da su, har suka ga Fir'auna Da shi da mutanen shi sun kusa su cin musu su halaka su. Suka waɗa ma Annabi Musa, inna la mudrakuna, za a cin muna wa halaka mu. Sai ce inna ma'i rabbi, Ubangiji na yana tare da ni. Kuma haka Allah subhanahu ta'ala ya tseratar da su, ya halakar da Fir'auna. Su ne wa'annan mutanen da suka ga wuyansu ya yi ƙarhi ko, sai suka dawo suna cutar da shi. Bari mu ji. Allah subhanahu ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhiduna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Annabi Musa ya ce ma mutanen shi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara, Allah yana umurninku ku yanke saniya. Lokacin da suka kawo mai ƙara na wani ya kashe wato ɗan uwansu, kuma ga wannan yana ta iza kisan zuwa ga wasu jama'a waɗanda ba su san hawa ba su san sauka ba game da wannan matsala. Annabi Musa tunanin shi ya riga sun rikitan masa da tunani, sai ga sako daga Allah, sai ce mishi su yanka saniya. Inna Allah ya'murkum an tadbahu baqara, Allah yana umurninku ku yanka saniya. Me suka fara ce ma Annabi Musa? A tattakhizuna huzwa. Kaga kalma ta renin wayo, wanda an shugaba malaminku, wanda ke jagoranta ku, wanda ke direct ma ya wuce manzo ne, wanda sako ne daga Allah direct yake zuwa da gare shi, ku kun san manzon Allah ne, a sanar da ku, amma shi za ku faɗa ma wannan kalma a tattakhizuna huzwa, kana muna izgili ne. Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ya ce ina neman tsari, Allah ya tsare ni in kasance cikin jahilai masu izgili ga muminai. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun bayna dhalik qal faf'alu ma dhalik faf'alu ma tu'marun. Yake qalu ud'u lana rabbaka, sai suka ce to ka roƙan muna ubangijinka. Su ba su ce a roƙan musu ubangiji Allah ba, a ubangijinka. Kaga kalma ta renin wayo. Roƙan muna ubangijinka yubayyin lana mahi, ya bayyana muna wace iri ce wannan saniyar da ake cewa. Maimakon su je kawai su yanka saniya sun huta, sai suka tsaya wa'annan tambayoyi a faɗa musu wace iri ce. Qala innahu yaqulu innaha baqratun la faridun wala bikrun awanun bayna dhalik. Yace ita wannan saniyar la faridun, ba tsohuwa bace irin guzuma ta saniya, ba irin ta bace, wala bikrun kuma ba karama bace, misali matashiya, awanun baina zalik, tsaka-tsaki ce, tunda ta yi shekaru, amma cikin ikon Allah shekarun duk da ta yi Allah bai mai da ita tsohuwa ba, tana nan tsaka-tsaki. Faf'alu ma tu'maru, ku je ku aikata abin da aka umarce ku. Kaga an faɗa musu faf'alu ma tu'marun ba, amma kuma duk da haka nan sai sun tsaya suna wani izgili. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, suka ce tambayan muna ubangijinka, ubangijinka kalma ta wulakanci, ubangijinka su ba da su ba, yubayyin lana ma launuha, ya bayyana muna wace menene siffarta. Qala innahu yaqulu innaha baqratun safra'u faqi'un launuha tasurru an-nazirin. Yace ubangiji na yana cewa wannan sanuwa safra, wato yalo ce. Me ake ce ma yalo da Hausa? Ɗorowa, yawa. Faqi'un launuha, launinta yana ɗaukar ido, tasurrun nazirin, tana ba da sha'awa ga masu kallanta. Sun ji wannan, amma duk da haka ba su yadda ba, sai suka ce qalu lana rabbaka yubayyin lana mahi innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allahu lamuhtadun. Suka ce ka roƙan muna ubangijinka ya faɗa muna mahi, ko wannan da kake faɗin kalatta ɗorowa, to ko ita ai akwai kaloli daban-daban masu kama da juna, a dai waɗa muna. To sannan ne suka ce wa inna insha Allahu la muhtadun, insha Allahu za mu shirya ga mu gane ta in ka faɗa muna wannan.
To kaga kalmar da suka yi ta ƙarshe ita ta cece su, cewa insha Allahu la muhtadun. Allah Tabaraka wa Ta'ala da kansa a cikin Alkur'ani yake ce muna, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu gadan illa zalika gadan illa an yasha Allah. Karka ce zan aikata abu gobe, kakka kuskura ka ce haka nan kai tsaye kai shiru, illa an yasha Allah, sai ka ce insha Allah. Don ba kai adda goben ba, Allah shi ya san gobe. Baka san gobe wani hali kake ciki ba, an jima ma baka san wani hali kake ciki ba, balle ka yi alƙawalin gobe za ka yi kaza, ko gobe za ka yi ma wani kaza, ko gobe za ka bashi kaza, baka sani ba. Amma kar ka yi haka face sai ka ce insha Allah. To su wannan kalmar insha Allah da suka ce lamuhtaduna ita ta cece su, kamar yadda hadisai suka tabbata. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi Musa ka faɗa musu, qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-arda wa la tasqi al-hartha musallamatun la shiyata fiha. Yace innaha baqaratun, saniya ce, la dhalulun tuthiru al-arda, ba aikin wahala take yi ba kamar irin shanun nan masu noma. An gane ko? Ba irin wa'annan ba ne da aka rataya ma galma suna noma. Wala tasqil harsa, kuma ba sanuwa ba ce wadda take ban ruwa, kamar zaka ga wasu shanu ko jaki ko doki zaka ga an ɗaura mai guga ko sai ya yi tafiya mai nisa sannan wasakin zai hito ko? Wasakin ko gugar za ta fito sannan sai a zube ruwan. To ba irin ta bace wadda ke aikin shayar da ruwa. Musallamatun la shiyata fiha, wato ita wato saniya ce lafiyayya, la shiyata fiha, wadda take ba ta da wani launi wanda ba wancan da an ka ambata ba, wani launi mai muni haka, ko a ce tana da wasu kaloli masu muni in aka ganta. A'a, sai suka ce qalal ana ji'ta bil haqq, to yanzu ka zo da gaskiya, ka faɗa mana abin da zai zama ya dace. Fa zabahuha, sai suka tai neman ta, sai suka samu wannan saniyar da muka karanta wannan kissa. Kuma dolin su sai da suka biya mi suka biya? A yanke ta a cika fatar ta da zinari. Kaga iyakar dukiya kenan, yaron ya samu dukiya har ɗiyan ɗiya. Maganar zinari shi ba amma magana. Zinari shine dukiya tun daga farkon duniya har zuwa yanzu. Zinari shine albarkar dukiyar da Allah subhanahu wataala, ba wani canji da zai kawo a ce ba amfani da zinari, babu shi. Tunda shi Allah subhanahu wataala ya sa ya zama wata nau'i na dukiya. Shanu suna ciki, zinari yana ciki. Kuna ganin duk wannan wahala da muke sha yana daga cikin ma'adanan ƙasan da ke muke da su, albarkatun ƙasa da muke da su a Afirka. Ƙasashen duk da kaji ana wa'annan ta'addanci, a kashe wannan, a kashe wannan, a kawo bindigogi a raba mu mutane su yi abin da suke so na halaka mutane, musamman yara matasa waɗanda ba su san abin da suke ciki ba, a zo a ɗauki bindigogi a ba su su je su yi ta kashin mutane. Duk ba komi ba ne, dukiya ce da ke ƙasa. Da ka koma ga tarihi, wannan fitinar da aka yi a Sudan, fitinar da aka yi ta kashe-kashe, a kashe mutane, a wahal da su, a sa mutum 10 cikin ɗakin da mutum biyu ma in aka sa su suna wahala in aka ruhe shi, a sa mutum 10 ko 20 a sa, wani lokacin ma sai an tura mota ita za ta ruhe ɗakin sannan a sa kwaɗo. Haka za su yi tsaye har Allah karɓi rayuwarsu. Duk an yi haka a Sudan ba da daɗewa ba, kuma duk ba wani abu ba ne, zinari ne. Dukiyar da ke ƙasa ake so a ɗauke hankali, a hitar da ku daga tunaninku, hita hayyacinku, a je a saci abin da ake so a sata. To shi kuma Allah subhanahu wataala ba azzalimin kowa ba ne. Allah subhanahu wataala, inna Allah laysa bizallamin lil abid. Allah duk sadda aka yi zalunci to sai dai a bari ɗan kwanaki kaɗan ko ɗan lokaci kaɗan, ranar da zai kama azzalumi shi kuma bai da wanda zai cece shi a wurin Allah subhanahu wataala.
Allah ya tsare mu da zalunci, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun faqulna idribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum taqilun. Okay, ba ida ba ko? Na'am. Allah subhanahu wataala yana cewa qalu al'ana ji'ta bil haqq fadhabahuha wa ma kadu yaf'alun. Yawa, fadhabahuha, sai suka yanke ta, wa ma kadu yaf'alun. Malaman tafsira suka ce sun so su kiyan haka. Me yasa? Saboda tsadar da saniyar ta yi musu. Sun so su ki aikata cewa su yanke dabbar, kuma da ba su yanke ta ba da gaddamar ba ta ƙare ba, ko ba a gane wanda ya kashe ɗan uwansu ba. Sannan suka yanke, kuma suka yanke sai gashi. Daga cikin hikimar Allah subhanahu wataala ta yanke wannan dabba shine kasancewar Allah subhanahu wataala ya gwadi cewa shi ke tada matacci. Mutum yana kafin ya zo duniya, Allah subhanahu wataala ya sa aka halicce shi ya zama mai motsi a cikin cikin mahaifiyarsa, sannan kuma ya girma, Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa, sannan kuma ya yi alkawarin tada shi. To da yawan mutane wannan shine halakar da su. A iza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. Da yawan mutane tun zamanin kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har zuwa lokacin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine ake samun matsala, tunaninsu yake tarkitawa, tunanin mutane yake ta samun matsala akan wannan. Ko yanzu akwai su da yawa waɗanda suke ganin cewa mutum in ya mutu, da ya mutu zai koma cikin jikin wani wanda an ka haifa a wata ƙasa, da haka shine zai tashi. Suna nan a India, suna nan a Italy, suna nan a Germany, Japan, duk suna nan waɗanda suke da wannan tunanin ga baki ɗai babu wani maganin tashi. Shi yasa suke ganin cewa in ma suka mamacinsu su ƙone shi, in suka ƙone shi tokar a sa cikin kwantena, wani ma a sa cikin teku, shikenan ya birwa, don a ƙara nuna ma sauran jama'a cewa babu maganar tashi. Kuma da wannan mutane da yawa suka halaka. Wani ya zo da ƙashi, ya zo a wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man yuhil izama wa hiya ramim, wane ne zai tada ƙashin nan bayan ya rududduge? Allah ce qul yuhyi halal, faɗa masa, qul ce masa yuhyi hallabi ansha'aha, wanda ya tada ita kahin ta kasance duniya shine ke da iko ya tada ita. Maganan mutuwa da maganar tashi, jama'a ƴan uwa, magana ce ta imani, magana ce ta yaƙini, magana ce ta miƙa wuya, magana ce ta ba da gaskiya ga Allah subhanahu wataala. In tunaninka ya kai ka gano, ka gano. In tunaninka bai kai ba, kakka kuskura kai musu akan shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya yi ma Uzairu haka, ya tada shi ko? Uzairu yana ganin wuri da mutane sun yi zama wurin, sun riga sun tashi, wasu sun rasu, ga nan sai dai kowai. Ya ce, a Allah sarki, waɗannan kuma yaushe za a tada su? Ya a ce wannan, a ce alƙaryar nan. Sai wani tunani ya shigo shi, kamar magana shedan, kamar dai magana ta ɗan adam dai yana ƙoƙarin. Sai Allah subhanahu wataala nan take sai ya amshi rayuwar, sai da ya shekara 100 matacce. Sannan kuma da shi da jaki ne, me ya faru? Sai aka fara halitta jaki ne yana gani, ga ƙashin shi ya taso ya haɗe, sai ya zama, har sai ya zama jaki. Gabanin jakin ya yi kuka, bayan ya gani ko da ya walka ya ga ƙashi, jaki dai ƙashi ya gani ba kuka kawai dai alama ta ƙasusuwa, wani wuri ma bai gansu ba. Suka haɗu gaba ne, gaban ido ne, suka zama ɗan adam, suka zama jaki. Sai jakin ya yi kuka. Sannan kuma ga abinci ne, ka dai ga jaki dai alamar dai an shekaru ko, to diba abincin ka lam ya tasanna, bai komi ba, bai yami ba, preservation na Allah.
Lam yatasanna, bai komi ba. Sannan daga nan ya miƙa wuya, ya ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, da Allah subhanahu wa ta'ala ya ceto shi daga faɗawa cikin wannan tunani mara kyau. Ya shigo gari, mutane na ta ganin sabon mutum wanda gaba ɗaya ba a san da shi irin wannan ba. Sumar shi da tuhahin shi da kalar shi da kuɗin da ma yake riƙe da su gaba ɗaya. Yanzu a ce shekara 100 da sun ka wuce, lokacin da Turawa sun ka zo mulkin mallaka a Najeriya, sanda su ma kansu in an ka zo da mota guda nan sai an taru ana kallonta. Gaba ɗaya duk kayan Bature da za a ɗauka sai dai a sa icce, kamar yadda mai taula ga ɗaukar, a sa icce, wannan ƙato ya hau nan, wannan ya aza ga kawaɗa ta wancan ya haɗa. Haka aka ɗauka jikunan Bature ana yawo da su ƙauye-ƙauye, saboda babu mota, ba abun hawa. Motar guda ce, kuma babban baturen da adda ita shi ɗaya ne, shi a matsayin gwamna. To yan uwa bayan Allah, lokaci ya tafi, insha Allah nan za mu tsaya ga karatunmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da abin da muka ji, kuma Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu, ya shiryar da zuri'ar mu. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya albarka gare mu, ya albarka ga zuri'ar mu, ya albarka ga ƙasar mu. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya tabbatar mu da alkhairunsa, tabbatar mu da arzuka. Allah subhanahu wataala ya yassare muna al'amuran mu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum.